To a cikin shirin za ku ji cewa farashin man fetur ya faɗi da kusan kashi 5 bayan an bayyana yiwuwar samun maslahar diflomasiyya don sake buɗe mashigar Hormuz. 'Yan sanda a Libya sun ce fursunoni da dama sun tsere daga wani gidan yari da ke babban birnin ƙasar Tripoli. A Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Borno ta gargaɗi mazauna birnin Maiduguri da su taka tsantsan da naman da suke siya bayan ta kama wasu mutane da take zargi da siyar da mushe.
A yi hankali da siya da sayar da irin nama na kan hanya na titi, musamman irin masu yin suya wanda kana kallon a ɗan suya suya masu tafiya da shi a kan amalanke.
Har ila yau a Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta baiwa kamfanin NNPCL da Babban Bankin ƙasar CBN da wasu hukumomi wa'adin sa'o'i 74 su gurfana a gabanta domin amsa tambayoyin binciken kuɗi.
Wannan report na NEITI su ne suka fitar da wannan tambayoyi wanda kuma Auditor General ya kawo gaban kwamiti. Muke neman su domin su zo su yi bayani. Jiya mun kira su, mun zama kusan awa 2 ba su zo ba. Akwai wanda za su dawo yau, to na yau din ma ba su zo ba.
To akwai kuma rahoton da na cewa shugaban ƙasar ya amince da yi wa sojojin Najeriya karin albashi, amma sai Muktari Adamu Bawa ya karanto mana labaran duniya.
Farashin man fetur ya faɗi da kimanin kashi 5 bayan manyan jami'an Amurka biyu sun sake bayani akan yiwuwar samun mafitar diflomasiyya da nufin sake buɗe mashigar Hormuz. Sakataren wajen Amurka Marco Rubio da takwaransa na Baitulmali Scott Bessent sun bayyana kyakkyawan fatan cewa ana iya cin mota yarjejeniya nan da 'yan kwanaki.
The hardliners don't want anything to do with negotiating with America.
Wakilin BBC na sashen fashi ya ce masu tsatsauran ra'ayi a Iran ba sa son duk wata maganar tattaunawa da Amurka. A ganin su wani mafarki ne kawai. Amma shugaba Pezeshkian na Allah Allah cewa ya kamata su koma kan yarjejeniyar fahimtar juna da Amurka ta kowace irin fuska. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce tattaunawar da suke yi da Oman akan wani sabon tsarin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz na cike da kyakkyawan fata. Shugaba Trump dai zuwa yanzu ya ki amincewa da duk wata yarjejeniya wadda za ta ba wa Iran damar iko da mashigar Hormuz. An kai wa wani jirgin ruwan kasuwanci hari a tekun Maliya kusa da gabar ruwan Yemen. Ministan sufurin jiragen ruwan Indiya ya ce jirgin ruwan ya kife sannan ya nutse a teku bayan an kai masa hari da wani makami. Jami'an tsaron gabar tekun Yemen sun kuɓutar da ma'aikatan jirgin ruwan 14, mafi yawansu 'yan ƙasar Indiya. Ma'aikatar harkokin waje a birnin Delhi ta yi Allah wadai da harin, sannan ta ce lallai ne a kawo ƙarshen harin da ake kaiwa jiragen ruwan kasuwanci a wannan yanki. Shugaba Zelensky ya zargi sojojin Rasha da samun nishaɗi idan sun kashe mutane bayan hotunan bidiyo sun bayyana suna nuna wani ɗan kasuwa a Ukraine ya rintuma da gudu lokacin da wani jirgi mara matuki yake binsa. Mutumin ɗan shekara 72 wato 52 na sayar da kayan lambu a birnin Kherson lokacin da jirgi mara matuki ya yi shawagi akan motarsa sannan ya auka mata kuma ya tarwatse. Ya dai bar shi a nan cikin raunuka a kokon kansa da kuma sauran sassan jiki. Mazaunan Kherson sun sha fama da hare-haren Rasha a lokacin da dakarunta suka mamaye birnin da kuma bayan an fatattake su. Ita ma Ukraine an zarge ta da kashe fararen hula, duka ɓangarorin biyu dai na musanta wannan lamari. Labaran duniyar na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Libya sun ce adadi mai yawa na fursunoni sun fasa wani gidan yari a wani gari da ke yamma da Tripoli, babban birnin ƙasar. Garin Surman ya kuma fuskanci kafsa fada tsakanin mayaka masu riƙe da makamai da kuma jami'an tsaro, kamar yadda garin Zawiya mai maƙwabtaka shi ma yi fama. 'Yan sanda ba su bayyana yawan mutanen da suka kuɓuta daga gidan yarin na Surman ba. Suna dai gudanar da bincike akan lamarin, sannan sun ce an kafa wani kwamiti da nufin tantance waɗanda lamarin ya shafa. Rikice-rikice a garuruwan biyu sun haddasa mutuwar akalla mutum uku, wasu kuma sun ji raunuka. Ba iya fayyacewa ba zuwa yanzu abin da ya haddasa lamarin. Shugaban Kamaru mai dogon zamani Paul Biya ya yi wa manyan hafsoshin sojin ƙasar garan Bawul yayin da ake samun ƙaruwar raɗe-raɗi game da yanayin lafiyarsa da kuma inda yake. An yi sauye-sauyen ne ta hanyar dikirin shugaban ƙasa.
Kafin a ba da sanarwa a gidan rediyon Kamaru. Tsawon wata 2 kenan ba a ga dattijan mai shekara 93 a bainar jama'a ba. Gwamnatin Kamaru ta ce ya tafi Turai ne wani hutu na ƙashin kai, amma ba ta yi cikakken bayani ba. Illa dai kawai yana nan a raye, sannan kuma zai dawo nan ba daɗewa ba.
The world's oldest head of state left Cameroon on the 7th of June for what was
Wakiliyar BBC ta ce shugaban mafi tsufa a duniya ya bar Kamaru ne ranar 7 ga watan Yuni don abin da aka bayyana da gajeriyar ziyara a Turai. Sai dai zuwa yanzu ta zama tafiya mafi daɗewa a ƙetare da aka sani tun bayan hawansa mulki a 1982. Jam'iyya mai mulki ta Kamaru ta yi wani taro da bata saba yi ba tsakanin manyan kusoshinta a watan jiya, daidai lokacin da suka wato suka ta karu a kan rashin ganin shugaban ƙasar tsawon lokaci. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Muktari Adamu Bawa da ya karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotanni, kuma kamar yadda watakil kuka ji a farkon shirin. Farashin ɗanyen mai ya ragu da kusan kashi 5 cikin 100 bayan wasu manyan jami'an gwamnatin Amurka biyu sun sake nuna yiwuwar cimma maslahar diflomasiyya da za ta kai ga sake buɗe mashigar Hormuz. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da na Baitul Mali Scott Bessent sun bayyana cewa za a iya cimma yarjejeniya cikin kwanaki masu zuwa. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Jim kaɗan bayan sanarwar da aka fitar, farashin ɗanyen mai samfurin Brent ya faɗi da kusan kashi 5 cikin 100, inda aka sai da ganga ɗaya a kan dala 80. Sai dai an gagara cimma shiga tsakani a yarjejeniya ta baya-bayan nan wadda ta komar da kai hare-hare tsakanin Iran da Amurka, inda ya ƙara sanya kasuwar mai cikin halin rashin tabbas da kuma ƙara tsada. A yau Talata, baya ga farashin Brent da ya faɗi, su ma nau'ukan ɗanyen mai da Amurka ke samarwa sun faɗi da kashi 5 cikin 100, inda ganga ɗaya ya koma dala 76, faɗuwa mafi karanci da aka gani tun 13 ga watan Yuli. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ana samun ci gaba a tattaunawa tsakanin Iran da Oman kan samar da ƙarin jiragen dakon mai da za su wuce, ya kuma shaida manema labarai a ma'aikatar cikin gida cewa har yanzu ba a kai ga cimma matsaya ba, amma ana fatan za a kai ga hakan nan ba da jimawa ba. Shi ma wazirin baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce ta yiwu a cimma matsaya kan sake buɗe mashigar Hormuz a gobe Laraba. Su kuwa manyan jami'an gwamnatin Amurka sun sanar da cewa ana tattaunawa mai inganci, amma babu ƙarin bayani akan ainihin abin da ake tattaunawa ko kuma yaushe ne za a ji sakamako. Iran dai ta bayyana ƙarara ba za ta yi zaman tattauna da Amurka ba, kuma ba ta shirin yin hakan a nan gaba. To amma kuma tana tattaunawa da Oman. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce ƙasar ta Oman na matsayin 'yar shiga tsakani kan samar da hanyar da jiragen dakon mai za su wuce. To amma kawo yanzu shugaba Trump ya yi watsi da duk wata yarjejeniya wadda za ta baiwa Iran ɗin ƙarfin ikon mashigar Hormuz. Qatar, wadda ita ce babbar mai shiga tsakanin Amurka da Iran, ta ce za ta ci gaba da taka rawar da aka sani na ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar diflomasiyya. Mashigar Hormuz dai ita ce tsakiyar tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kafin fara yaƙin a watan Fabrairu. Kusan kowace rana kashi ɗaya cikin biyar na man da ake amfani da shi a duniya yana wucewa ne ta mashigar Hormuz.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi. Idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin albashi da ya kai kashi 30 zuwa 80 ga dakarun sojojin Najeriya. Ƙarin albashin dai zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Satumbar 2026, kamar yadda wata sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a ranar Talata. Ga Imam Salih da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce sojojin Najeriya akalla 250,000 ne ake tsammanin za su amfana da wannan sabon ƙarin albashi. A ƙarƙashin sabon tsarin, manyan jami'an sojin da ke sama da mukamin kanar, ciki har da Birgediya Janar da Manjo Janar da Laftanar Janar da ma shi kanshi janar ɗin, za su samu ƙarin albashi na kashi 30 cikin 100. Su kuwa jami'an da mukaminsu ya kama daga na kanar zuwa warrant officer za su samu ƙarin albashi na kashi 50 cikin 100, yayin da sojojin da suke da mukamin private da staff sergeant Za su samu ƙarin albashi na kashi 80 cikin 100 a cewar fadar shugaban ƙasar. Mai magana da yawun fadar Bayo Onanuga ya ce shugaba Tinubu ya amince da ƙarin albashin ne don nuna yabawa da irin jajircewa da sadaukarwa da jami'an sojin ƙasar ke yi wajen yaƙi da 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane da kuma waɗanda ke aikata ta'addanci a faɗin ƙasar. Sanarwar ta ambato shugaban na cewa yana kira ga jami'an sojin ƙasar su ɗauki wannan ƙari a matsayin wata godiya ta musamman a gare su, su kuma ci gaba da zage dantse wajen kare ƙasar. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya kuma akan batun da ya shafi sojoji. Rundunar sojan Najeriya ta ce dakarunta sun kama mayaƙan Boko Haram da ISWAP da dama a hare-haren da suka kai maɓoyarsu a arewa maso gabas tare da cafke wasu 'yan uwansu sama da 20 da ake zargin suna yi musu safarar kayayyaki da miyagun ƙwayoyi. Rundunar ta ce mutanen da ta kama sun amsa cewa suna kai wa mayaƙan ISWAP kayan abinci da sauran kayayyaki. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
A wata sanarwa da rundunar sojan ta fitar ta ce jami'anta sun kama mutum huɗu da ake zargin masu samarwa Boko Haram da ISWAP kayayyaki ne yayin wani samame da aka kai a jihohin Yobe da Borno. A jihar Yobe, rundunar ta ce bataliya ta 159 sun kama mutum biyu a wani samame a garin Gaidam a ranar 3 ga watan Agusta. Sun kuma kwato miyagun ƙwayoyi da suka hada da tabar wiwi da wayoyin hannu da dama da wuƙaƙe da fitilun hannu da sigari da kuma wasu magungunan tare da katunan cirar kuɗi na ATM da kuma kuɗi naira 14,530. A wani samaman na daban a Monguno da ke jihar Borno, sojojin bataliya ta 242 sun kama wasu mutum biyun da ake zargin masu kaiwa ISWAP kayan abinci ne da sauran kayayyaki. Sai kuma sojojin bataliya ta 222 da su ma suka kama mutum 20 da ake zargin 'yan uwan mayaƙan Jama'atu Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad ne a yankin Gezuwa da ke karamar hukumar Konduga a jihar Borno. Waɗanda aka kama ɗin sun haɗa da mata tara da maza biyu da 'yan mata takwas da yaro ɗaya. A cewar rundunar, mutanen sun shaidawa masu bincike cewa sun tsere ne daga maɓoyar ƙungiyar sakamakon matsin lambar hare-haren da sojoji ke ci gaba da kaiwa mayaƙan. Rundunar ta ce ta miƙa waɗanda aka kama da kuma mutanen da aka tsare ga sashen leƙen asirin soji domin ci gaba da bincike da tantance su. Ta ƙara da cewa waɗannan nasarori na nuna yadda amfani da bayanan sirri ke taimaka mata wajen tarwatsa hanyoyin samun kayan tallafi da kuma raunana cibiyoyin da ke taimakawa ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP.
Rahoton Muslim Muhammad Yusuf kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Borno ta gargaɗi mazauna Maiduguri, babban birnin jihar, da su guji saye da kuma cin naman da ake zargin na mushe ne biyo bayan kama wasu mutane biyar da ake zargi da sarrafawa da kuma sayarwa jama'a naman matattun dabbobi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya ce kaman na daga cikin matakan da rundunar ta ɗauka da ke ɗauka na kare lafiyar al'umma da kuma daƙile ayyukan da ka iya jefa rayuwar mazauna cikin haɗari. DSP Nahum Kenneth Daso shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Borno, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Mun samu wani swift intelligence report daga wajen waɗansu masu tattara bayanai su bamu a cikin sirri, wanda suka bamu information akan cewa akwai wasu masu bakin kasuwa, wato masu black market na sayar dabbobi wanda kuma ba tare da ransu aka same su, wato matattun shanu kenan suke sayar da su. So sanadiyan aka shine muka bi wani intelligence report muka samu muka cafko waɗansu matasa guda biyar wanda suke cikin wannan aikin nan. A ran 29 din, kamar da na yi bayani, mun same su suna ƙoƙari su kai wani sa'a guda ɗaya wanda kuma matattu ne kuma ba mai rai ba ne. Suke so su kai zuwa wani kasuwa daga kasuwan cattle market, daga kasuwan shanu na Maiduguri za su kai cikin kasuwan Moromci inda akwai masu sayar da irin nama na kan hanya, masu sayar da suya kenan, sai su sayar musu da shi. To shi ne muka cafko su a sanadiyar haka yanzu suna hannun mu a ofishin crack na rundunar 'yan sanda na jihar Borno. So muna kan gudanar da binciken su, bayan haka kuma za a kai su kotu.
Kamar su wa'annan mutane guda biyar da aka kama sun jima suna aiwatar da irin wannan aiki na sayar da nama musu ga jama'a?
Daga cikin binciken mu sun amince da tabbas kam aikin nan sun saba, ba na yau ba ne suka saba yi ba.
Don saboda akwai babban cikinsu wanda ya amince da bakin shi ya faɗa kan cewa akwai shanaye guda biyar wanda sun sayar ma mutane. Akwai watan da ya kira sunanta wanda musamman ma in sun yanka naman, sun yanka wannan kaka suna suke sayar mata da shi, tana kai har garin Benue da sayar ma mutane. So wannan syndicate ne wanda suka daɗe shekara da shekaru suke cikin irin aika laifuffuka haka. So kuma mun gode Allah da kuma taimakon al'umma mun samu mun cafko su.
Kan rundunar 'yan sanda ta Najeriya a jihar Borno, wannan shine karo na farko ta taɓa kama masu irin wannan ayyuka ko dama ta sha kamawa?
Gaskiya wannan na farko ne wanda muka kama su. A na farko za mu kira su su tsarewa kansu don saboda a musamman a yi hankali da siya da sayar da irin nama na kan hanya na titi, musamman irin masu yin suya wanda kana kallon a ɗan suya suya masu tafiya da shi a kan amalanke, wanda kuma in dai mutum zaka siya nama ka duba ya level of hygiene na wannan.
DSP Nahum Kenneth Daso kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Borno. To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 14 a Najeriya da kuma Nijar. Aisha Ali Jafar ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je makwabciyarta jamhuriyar Nijar. Inda a jamhuriyar Nijar ɗin matsalar mabarata 'yan ƙasar da ke fita ƙasashen waje ke ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar matuƙa. Lamarin da ya sa ƙasar Benin da ke maƙwabtaka da Nijar ɗin ta sanar da cewa tana buƙatar a ɗauki matakai kan dandazon mabarata da ke zuwa ƙasar daga Nijar ɗin. Hakan na zuwa ne yayin da wasu bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta ke nuna yadda masu bara ke shawagi a ƙasashen yammacin Afirka waɗanda ake cewa galibinsu Hausawa ne daga Nijar. A makon jiya hukumomi a Nijar ɗin sun ce suna duba girman matsalar tare da hanyoyin magance ta. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙasar dai ta Benin ta ɗauki munanan matakai kan mabaratan waɗanda akasarinsu 'yan Nijar ne, inda hukumomin suka aiwatar da manufar rashin amincewa da rashin haƙuri game da bara akan tituna da wuraren jama'a. Benin kin ta saka bara a wuraren jama'a a hukumance a matsayin laifi, hakan yasa ta buƙaci Nijar ma a nata ɓangare ta yi wani abu don hana 'yan ƙasar ta kwarara zuwa can Benin kin. Yahaya Inusa, mai aikin ƙungiyoyin agaji na ƙasa, shi ma cewa yake gwamnati ta ɗauki mataki.
Sai a ɗauki mataki a kwatanta ma mutane. Akwai wanda Allah ya ce su yi bara. Amma abin takaici, wai sai ka ga in an ce za a kori wannan 'yan bara, wasu hutu suna masu ƙaramin ƙarfi ana musu wulaƙanci. Ba masu ƙaramin ƙarfi ba ne ba, 'yan kasuwa ne, saboda kuɗi ne suke nema. A nan ya mai na ga inda ake haɗa home point, ba ko zo sauran almajirai su kore shi, wai nan wurinmu ne.
Kalamai irin na ɓacin rai, hushi da tausayi ne maganganun da ake yi game da waɗannan bidiyo masu tayar da hankali na mabarata Hausawa daga ƙasar ta Nijar, waɗanda ake ta yaɗawa a yanar gizo. Al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje suna ta nuna rashin jin daɗin ganin yadda ake danganta ƙasarsu da yawan mabarata. Murtala Nafi'u, sakataren ƙungiyar Ashirfin Lobe Natar, ya koka shi ma yana cewa.
Suka ce abin da ya hudo su daga Nijar rishin abinci ne, rishin sana'a ne, mazajen su ba su da abin da za su riƙe su. Ko kaɗan ba gaskiya ba ne ba, neman abun duniya ne aka tafi. Cikin su wannan matan duka ni na imani babu wanda bata da saniya biyu uku a ɗarme. Sa ma kansu ne suke kawai a zo a ɗauko yara su ganin su in suka kwaso wa'annan yaran suka ga za su ba su 'yan Abijan tausayi su dinga maika musu abin da bai taka kara karya ba, da shine ake tara kuma a dinga aikowa ana musu kiwon shanu.
Dr. Ahmad Saibu, masani a fannin tafiye-tafiye, na ganin akwai buƙatar a duba a taimaka musu da kyau kamar yadda su mabaratan suka buƙata don su zamna gida.
Ba tallafi ba, a'a, a yi tallafin da kyawu. A wannan lokaci zai iya yi amfani, a wannan lokaci ne ma'ikwanta suna da ƙarfi su hana kuma su shaida al'umma abin da suke nan bai da kyawu.
Sai dai Abdulnasir Janjuna, wani matashi a ƙasar ta Nijar, takaicin shi ya nuna.
Abu ne mai ciwo sosai, mutuwar zuciya ce take kai a wani matsayi wanda mutum zai gani shi ba zai iya yunƙurin ya yi aiki ya samar ma kanshi ba. Kuma mafi yawa daga cikinsu suna son su jefa laifin ga ma'aikanta, sai su ce ba a tallafa musu. In ka zamanar da mai faɗin wannan maganan ka ce mishi ya yake so a tallafa mishi, shi da kanshi bai san ya zai gayi ba.
Yaɗuwar batun a yanar gizo ya samo asali ne daga labarai da bidiyoyin da mutane suka ɗauka da kansu waɗanda ke nuna ɗaruruwan 'yan Nijar, mata da yara, na tattaruwa a ƙarƙashin gadoji da kuma mahaɗar hanyoyi, lamarin da ya haifar da hushi da rashin jin daɗin jama'a a faɗin yankin yammacin Afirka, musamman Nijar, inda mafi yawan mabaratan suka fita.
Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To idan muka koma Najeriya, kwamitin Majalisar Dattawa da ke kula da kuma bibiyar yadda ake kashe kuɗaɗen gwamnati ya baiwa kamfanin mai na ƙasar NNPCL da babban bankin ƙasar CBN da hukumar raya yankin Niger Delta NDDC da wasu hukumomi wa'adin sa'o'i 72 su gurfana a gabansa domin amsa tambayoyin binciken kuɗi. Kwamitin ya bayar da wannan wa'adi ne bayan jami'an hukumomin da aka gayyata sun ƙi halartar zamansa na jiya Litinin da kuma na yau Talata, ba tare da bayar da wani bayani a hukumance kan rashin zuwansu ba. Sanata Babangida Hussaini sanata ne mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma kuma mamba a kwamitin, ya kuma yi min ƙarin bayani kan binciken da suke yi.
In aka dubi su waɗanda aka gayyata ɗin, za ki ga cewar sun fito daga ɓangaren extractive industry, kamar ɓangaren mai kenan da ɓangaren ma'adanai, da wanda suke ansar kuɗi da kuma wanda suke kashewa. Wannan report na NEITI, su Extractive Transparency Initiative agency ɗin, su ne suka fitar da wannan tambayoyi wanda kuma Auditor General ya kawo gaban kwamiti. Muke neman su domin su zo su yi bayani, domin 'yan Najeriya su san kuma su bi ba'asin tambayoyi da ita NEITI da kuma shi Auditor General ya yi, wanda mu kuma kwamiti haƙƙinmu ne mu bi sawun wannan report da kuma query da aka yi na audit.
To kamar takamaimai menene kuke so su zo su gaban ku su yi muku bayani a kai?
Ita majalisa ayyukanta guda uku ne: ta yi doka, ta yi kasan kuɗi, kuma ta bi ba'asin kuɗi, oversight. So abin sawun wannan kuɗin, shi Auditor General shi ke da haƙƙin ya duba ya gani in an yi audit report, idan akwai abin da ya gamsu da shi ne daga wajen shi kenan ya abin nan. Idan bai kai ba, zai kawo wa kwamiti, wanda kuma su kwamiti public accounts kenan, haƙƙinsu ne su kuma su kira a gaban jama'a a tambaya yaya aka yi, aka yi kaza, aka yi kaza, mai bayani akan kuɗi kaza da aka kashe. So wannan shine haƙƙin kwamiti, kuma wannan shine dalilin da ya sa muka neme su domin su yi wa 'yan Najeriya bayani, domin mu wakilan al'umma ne, ba aikinmu ba ne ba, aikin jama'a muke yi, kuma abin da ya sa muka gayyace su kenan.
To kamar zuwa yanzu sun amsa gayyatar sun zo gaban ku?
Ya zuwa yanzu ba su zo ba. A jiya kamar yadda kika sani mun kira su, mun zama kusan awa 2 ba su zo ba. Kuma.